Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da Gido 24 TV take ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za da ku ji wani mummunar farmaki da 'yan tada ƙayan baya suka kai wa 'yan sanda a cikin yankin jihar Tillaberi da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda 'yan ta'addan suka kashe 'yan sandan Nijar mutum takwas a yankin na Tillaberi. Wanda dai masu sauraro, za dai mu so da ku yi addu'ar da Allah ya ji kansu. Sannan kuma kazalika dai za mu ƙara komawa can yankin ƙasar ta Burkina Faso, inda nan ma dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan tada ƙayan baya suka kai wani mummunan hari sansanin sojin ƙasar Burkina Faso, da dai suka kashe mutum 14, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ta ayyana. Muna kawo muku nan rahotanni ne saboda ku ci gaba da taya sojojin Nijar da Mali da Burkina Faso da addu'o'i domin irin namijin ƙoƙari da suke yi, domin kusan cewa suna fa ba da rayukansu ne saboda ku, ba fa wai saboda ba sa son kansu ba ne ko kuma a'a ba sa son jin daɗi. A'a, burinsu kawai shine su ga Nijar da Mali da Burkina Faso an samu zaman lafiya da kuma ci gaba mai ɗorewa, wanda hakan ya sa kullum suke cikin daji suna gwabza faɗa da 'yan tada ƙayan baya. Muna kawo muku wannan rahotanni ne saboda ku ƙara sanin daraja da kima na sojojin na AES da kuma irin yadda suke ƙoƙari domin ku. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Nijar, irin yadda gwamnatin Nijar ɗin take yunƙurin tabbatar da 'yan sa kai waɗanda za su ƙara ba da tsaro a cikin ƙasar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chata mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari mu fara da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, irin yadda aka fafata da kuma nasarar da 'yan sandan suka samu duk da an kashe musu mutane mutum takwas. 'Yan ta'adda sun kashe 'yan sandan Nijar takwas a yankin jihar ta Tillaberi. An dai tabbatar da mutuwar jami'an 'yan sandan Jamhuriyar Nijar takwas a wani harin da mayaka masu kirarin jihadi suka kai musu a cikin ƙwaryar birnin Tillaberi akan iyaka da ƙasar Mali a ranar Laraba da ta gabata. Kawo yanzu hukumomin mulkin sojin Nijar ba su fitar da wata sanarwa ba dangane da harin da tuni ƙungiyar EIS ta ɗauki alhakin kai shi, wato inda ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan suka bayyana kan cewa su ne dai suka kai wannan mummunar harin inda ya jawo mutuwar 'yan sanda mutum takwas. Sai dai shugaban ƙungiyar 'yan asalin jihar Tillaberi ya dai tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, kamar yadda shugaban ƙungiyar 'yan asalin yankin jihar ta Tillaberi ya tabbatar da cewa tabbas, yana mai cewa 'yan sanda takwas ne suka rasa a rayukansu sakamakon mummunan harin ta'addanci da aka kai. Jihar Tillaberi da ke yammacin Jamhuriyar Nijar, wadda ta raba iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso a tsawon shekaru 10, ta kasance wata matattarar 'yan ta'adda da ke kai harare kan fararen hula da kuma sojoji. A cikin rahoton da ta fitar a shekarar bara, ƙungiyar ACLED mai sanya ido kan harkokin da suka shafi rashin tsaro ta ce cikin mutum kusan 2,000 da suka mutu mabambanta hare-haren 'yan bindiga, 1,300 an kashe su ne a jihar Tillaberi. Wannan kuwa na zuwa da duk ikirarin gwamnatin mulkin sojin Nijar cewa tana ɗaukar matakan da suka dace don magance matsalar tsaro. Tabbas dai gwamnatin Nijar tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta magance matsalar tsaro tare kuma da kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa. To amma ku riga da kusan cewa tabbas dama duk irin nasarori da gwamnati take samu, dole ita ma ku ga ana yawan kashe 'ya'yan nata, wanda hakan ne dai ya sa masu sauraro muke so da ku ci gaba da ƙara taya sojoji da addu'a, domin fa tabbas sojojin Nijar da 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin an kawo ci gaba mai ɗorewa da kuma tabbatar da wadataccen zaman lafiya a cikin ƙasa. Haka zalika dai Nijar na shirin samar da ƙungiyoyin 'yan sa kai masu ɗauke da makamai na jihohi. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bayyana shirin kafa ƙungiyoyin 'yan sa kai masu ɗauke da makamai na jihohi da ake kira da Dumol Lady don tabbatar da tsaron ƙasar Nijar da kuma tsaron ƙasar al'umma. A ranar Juma'a ne dai shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya amince da ƙudurin dokar yayin taron ministocin da ya a fadarsa. A sanarwar da ta fitar bayan kammala taron, gwamnatin ta ce matakin wani ɓangare ne na dokar ta ɓaci ta fuskar tsaro da aka sanya a watan Disamban shekara ta 2025 domin kawar da duk wata barazanar tsaro a cikin ƙasa. Sanarwar ta ƙara cewa ƙungiyoyin 'yan sa kan da za su yi aiki a ƙarƙashin jami'an tsaro za su taimaka don wayar da kan jama'a da ba da bayanan sirri Da kuma kare rayukansu. Mutanen da za su kasance a cikin ƙungiyoyin 'yan sa kai na jihohi sun haɗa da tsofaffin sojoji da 'yan asalin yankunan da ke fuskantar matsalar tsaro da dai sauransu. Ƙudurin dokar ya tanadi baiwa jami'an ƙungiyoyin 'yan sa kai makaman yaƙi da duk wani nau'i da ya rataya a wuyan gwamnati domin kula da su. Sannan kuma haka zalika dai ana ci gaba ne da ƙara kiran matasa da su yi hanzarin zuwa domin amsa wannan gayyata, domin su shiga domin ba da tsaro, domin an riga da an san cewa tabbas mazajen Nijar dai zakwakure ne, kuma kazalika ba su da tsoro, inda dubbannin matasa ne suke ci gaba da tururuwa domin ganin dai sun samu nasarar shiga, domin ganin sun samu nasarar shiga cikin ɗaya daga cikin 'yan sa kai waɗanda za su ba da tsaro a cikin ƙasa. Yasa dai Giro 24 TV take ƙara sanar da ɗaukacin al'umma, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku. Sannan za dai mu so da ku sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa su ji irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta amince wurin kafa 'yan sa kai da kuma ganin an ba su duk wasu makaman da suka dace. Ana kira ga matasa da su yi hanzari domin su je a haɗa kai su domin ganin an ba wa ƙasa tsaro. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Burkina Faso, inda 'yan ta'adda suka kai hari sansanin sojin Burkina Faso tare da kashe mutum 14. Bayanai daga Burkina Faso na cewa 'yan ta'adda sun hallaka sojoji 14 a wani mummunan hari da suka kai wani sansanin su da ke ƙauyen Bagade. Yankin na Bagade na cikin ɓangarorin ƙasar da ke fama da ayyukan ta'addancin mayaƙan ƙungiyar jinin mai alaƙa da Alƙa'ida. Duk da cewa har yanzu babu cikakken bayani kan harin, amma bayanan farko-farko sun nuna cewa 'yan ta'addar sun ci ƙarfin sojojin ta yadda suka hallaka sojoji 14 nan take tare da jikkata wasu da dama waɗanda ba a bayyana adadin mutanen da 'yan ta'addan suka jikkata ba, lamarin da ya sanya ake hasashen adadin mamatan ka iya ƙaruwa. Jami'an sa kai na yankin sun tabbatar da cewa bayan harin, 'yan ta'addan sun tsere ba tare da ɓata lokaci ba, kuma har kawo yanzu babu wani cikakken bayani ko kuma sanarwa game da harin da gwamnatin ƙasar a hukumance. Sai dai kuma mutane da dama ne dai suka bayyana wannan mummunar ta'adin a matsayin cewa tabbas wannan al'amari dole ne a san hanyoyin da suka dace domin a nemi maganinta da wuri, duba da irin 'yan tada ƙayan baya, irin yadda suka jima suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka a yankin ƙasar ta Burkina Faso. Duk da dai kowa ya riga da ya san cewa gwamnatin Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore suna iya bakin ƙoƙarin su. Kaftin Ibrahim Traore yana iya bakin ƙoƙarin sa gurin samar da wadatattun makamai da kuma samar da kayan aiki waɗanda za su kawo ƙarshen ta'addanci da kuma kawo zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Tabbas an san cewa gwamnatin Burkina Faso tana iya bakin ƙoƙarinta, sannan haka zalika sojoji suna iya bakin ƙoƙarinsu. To amma kun san cewa dole ne wasu lokutan za a dinga taɓa jami'ai waɗanda suke ba da kariya. Shi yasa dai ake buƙatar addu'o'i, ci gaba da taya jami'an tsaro da addu'o'i domin Allah ya ci gaba da ba su nasarori, domin ba iya 'yan ta'adda ba ne ke addabar waɗannan ƙasashe guda uku, hatta akwai fararen hula waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban mulkin sojoji, waɗanda burinsu shine su ga gazawar mulkin soji. Kun ga kenan ba iya 'yan ta'adda ba ne gwamnati take fama da su. Gwamnati tana fama da munafukan cikin ƙasa, tana fama da masu cin hanci da rashawa, sannan kuma tana fama da waɗanda ba sa ƙaunar mulkin soji, saboda tunda sojawa suka ɗare kan karagar mulki, hanyoyin samun kuɗaɗen su ya toshe, kuma su kuma sun gaza haƙura da irin abubuwan da suka samu a baya. Burinsu su ga shine ya za su ga an kauda mulkin sojoji, an dawo da mulkin dimokuraɗiyya domin su ci gaba da samun romon da suke samu a baya. Kun ga kenan dole lamarin sai an ci gaba da gudanar da addu'o'i, domin fa wataƙila masu sauraron mu kuna tare da waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban ƙasa. To amma ta ya za ku san cewa ba sa ƙaunar ci gaban ƙasa? Ba zai yi ku gane ba. Dole sai dai a koma ga Allah subhanahu wataala, a ci gaba da roƙon Allah har Allah ya kawo mafita. Domin yanzu lamarin da ake ciki a yankin yammacin Afirka ya wuce tunanin masu tunani. Dole ne yanzu yankin yammacin Afirka dole sai dai a ci gaba da addu'a da Allah ya zaɓa abubuwan da suka fi alkhairi. Duk abin da ya zama alkhairi ne a ƙasashenmu, Allah ya ci gaba da tabbatar da su. Duk kuma abin da suka kasance ba alkhairi ba ne, Allah ya gaggawan sauya mana su.